أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 21 ga watan Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 2 ga watan Februari, watan biyu kenan, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Za mu ci gaba da karatunmu cikin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam Tirmizi, shahararren littafin nan nasira da muke karanta sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da halayensa da kamanninsa, wato da sauransu. Idan ba mu manta ba, a darasin da ya gabata muna babu ma ja'a fi ibadati rasulillah, babin da yake mana bayani akan ibadan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun tsaya akan wannan hadisi, a hadisin Ishaqu bin Musa, wanda mun karanta hadisin ko, wanda yake cewa: حدثنا إسحاق بن موسى حدثنا معن حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه أن عبد الله بن قيس بن مخرمة أخبره عن زيد بن خالد الجهني أنه قال: لأرمقن رسول الله صلى الله عليه وسلم، كو لأرمقن صلاة رسول الله، فتوسدت أتبة أو فسطاطه، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين خفيفتين، ثم صلى ركعتين طويلتين طويلتين طويلتين، ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما، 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 ثم أوتر، فذلك 13 ركعة. Mun fassara wannan hadisin. Abinda wannan hadisin yake cewa, Allah ya kiyaye ku, Allah ya mai da ku lafiya, Allah ya muku albarka, mutanen Adamawa. Ishaq ibn Musa ya ba mu labari daga Ma'an. Malik ibn Abdullahi ibn Abi Bakar ya ba mu labari daga babansa. Ya ce Abdullahi ibn Qais bin Makrama akbarahu, ya ba shi labari, an Zaid bin Khalid al-Juhani, daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, annahu qala, ya ce: la'armuqanna salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato ina kallon sallan manzan Allah, in kan da kwanci in ga irin yadda manzon Allah yakan yi sallah. Fatawassattu atabatahu, sai na yi matashi ko sai na kishingida a atabatahu, rumfansa ko hemansa, ai au fustatahu, da atabatahu da fustatahu duka ɗaya ne. Fasalla rasulullahi, sai na ga manzon Allah ya yi sallah raka'ataini khafifataini, raka'a biyu khafifataini wanda ba su da tsawo. Summa salla raka'ataini tawilataini, sannan ya sake yin sallah raka'a guda biyu masu tsawo. Summa salla raka'ataini wahuma duna allataini qablahuma, sannan sai ya sake raka'a biyu wanda tsawon su bai kai wanda ya fara yi ba. Summa salla raka'ataini wahuma allataini wahuma duna allataini qablahuma, sannan ya sake yin raka'a biyu tsawon su bai kai wanda ya yi ba. Summa raka'ataini, ya sake yin biyu, wahuma duna allataini qablahuma, ba su kai wanda yake gabaninsu ba. Summa raka'ataini, sannan ya sake yin biyu, wa huma duna allataini qablahuma, ba su kai wanda suke gabaninsu ba. Summa autara, sannan yayi wuturi. Fazalika salasa asharata raka'a, idan an haɗa raka'a 13 kenan. To kaga dama mun yi bayani akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi nafila ne raka'a bibbiyu da daddare. Shi nafilan dare bibbiyu ake yi, ba hurhudu ake yi a sallame ba, bibbiyu ake yi. Idan yayi biyu Da farko yakan fara da wanda ba su da tsawon sura, wato yakan yi sallah mai sauƙi da farko. Na biyu kuma sai ya yi su masu tsawo, masu tsawo, masu tsawo, masu tsawo, yana takaita su, yana takaita su, har sai ya jire da wato alwitru, witiri kenan. Ma'ana alwitru shine raka'a guda ɗaya da ake yin shi a ƙarshe bayan an gama sallah nafila, raka'a bibbiyu, bibbiyu, bibbiyu. To kaga za mu fa'idantu da cewa salatul laili, sallan dare, bibbiyu bibbiyu ne, kuma bayan bibbiyu bibbiyu ne akan rage wato yawan abin da akan yi na tsawon raka'a ɗin, ma'ana dogon sura. Kamar misali zan bayar, kamar ka karanta sabbi hisma rabbika la'ala, sai ka dawo suratul ghashiya, sai ka dawo suratul laili, za ka ga kowanne na baya bata kai na farko ba, tana raguwa, tana raguwa, tana raguwa. Na'am. حدثنا إسحاق بن موسى حدثنا معن حدثنا مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه أخبره أنه سأل عائشة رضي الله عنها كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان، فقالت: ما كان رسول الله لا يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، يصلي أربعا لا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي أربعا لا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي ثلاثا. قالت عائشة رضي الله عنها: قلت يا رسول الله، أتنام قبل أن توتر؟ قال: يا عائشة، إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. Na'am. Wannan ya ce daga Ishaqu bin Musa ya ba mu labari daga Ma'an, Malik ya ba mu labari daga Sa'idu bin Abi Sa'idin al-Maqburi, daga Abi Salama Abdurrahman ya ba shi labari, ya tambayi Aisha. Abdurrahman dan uwan Sayyidatuna Aisha kenan radiyallahu anha, ya tambayi yar uwarsa Aisha: kaifa kanat salatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya sallan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake fi Ramadan, a watan Ramadan, yaya manzon Allah yake sallah? Sai Sayyidatuna Aisha ta ce: ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Manzon Allah baya karawa sama da raka'a 11 a Ramadana ko ba a Ramadana ba. Yusalli arba'an, yakan yi raka'a huɗu, la tas'al an husnihinna, kar ka tambayi irin kyan sallah, yadda manzon Allah yake kyautata sallah, wa tulihinna, da yadda manzon Allah yake tsawaita karatu. Summa yusalli arba'an, sannan yayi huɗu, la tas'al an husnihinna wa tulihinna, kar ka tambayi tsawonsu da kyansu. Summa yusalli salasan, sannan yayi ƙwaya uku. Qalat Aisha, Aisha ta ce: qultu ya Rasulallah, sai na ce ya annabin Allah, ya Annabi Muhammad, atanamu qabla an tutira, shin kakan yi barci kafin ka yi wutiri? Faƙala, sai manzon Allah ya ce: ya Aisha, inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi, idona guda biyu suna bacci amma zuciya na baya bacci. To dama sai da tuna Aisha radiyallahu anha ita ce mafificiyan wanda aka samu hadisan manzon Allah daga gurinta cikin matayen manzon Allah. Dan Annabi ya nuna ta, ya ce: khuzu nisfa dinakum inda hazihil humaira, ku karɓi rabin addinin ku a wajen wannan jar mace. Saboda haka sai da tuna Aisha zaka samu ruwayoyi na fuqaha, wato fuqaha'u cikin sahabbai gaba ɗayansu zaka samu mafi yawa ɗaliban makarantar sai da tuna Aisha ne, dan tana cikin almuksirun wanda aka samu hadisai da yawa a gurinsu. To ita ce take ba da labarin irin sallan manzan Allah. Akwai wani abin da aka samu daga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Sayyidatuna Aisha ta ce: na sha jin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi cikin dare ya kabbara sallah, na ji manzan Allah tun da ya fara sallan ban ji ya karanta Fatiha ko sura ba, sai dai in ji yana ce: ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, har sai manzon Allah ya yi ruku'u.
Kuma in kan ji manzon Allah ya yi ruku'u ɗin, ban ji ya yi tasbihi ba, sai dai in ji yana "Ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati", har sai ya yi ruku'u. Kuma manzon Allah yakan yi sujuda, ban ji ya yi tasbihi ba, sai dai in ji yana "Ya rabbi ummati, ya rabbi ummati". Ma'ana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan shiga sallah, tun daga farkon sallan har ƙarshen sallan babu abin da yake yi cikin sallah sai kiran al'ummansa da neman gafara ma al'ummansa, sai kiran al'ummansa da neman gafara ma al'ummansa. Shi yasa za mu ga a wannan wada'in manzan Allah, ma'ana bankwanan manzan Allah, wanda tarihi bai taɓa rawaito wani bankwana da ya kai wannan bankwanan jimami ba, shine "Ya qaumi isma'u wa ya qaum isma'u wa'u", ya ku mutane, ku ji ku kiyaye. Mal faqru aksha alaikum, lakin aksha alaikum ad-dunya an tunafisuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakat man kana qablakum. Ya ku mutane na, ku ji abin da nake faɗa muku, ku kiyaye. Manzon Allah yake faɗa a Hijjatul Wada: ni ba ina tsoron ku yi talauci ba a bayana, abin da nake tsoro shine ku rungumi duniya, kuna neman duniya, ku zama 'yan duniya. An tunafisuha, kuna gogayya, kuna munafasa akan duniya, kuna rigima, kama tanafasuha, kamar yadda Yahudawa da Banu Isra'il wanda suke gabaninku suka yi ta rigima akan duniya. Fatuhulikakum kama ahlakatuhum, ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da su. Yau babu abin da yake da jimami kamar a ce maka Haramain, ƙasan Makka da Madina, ana rage ƙadasansu da tsarkinsu domin jawo ma ƙasan bunƙasan tattalin arziki. Wannan abu ne mai ɗaga hankali matuƙa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya. Yana daga cikin mafi ta'addancin da da a yi ma alharamain, a halasta abin da Allah ya haramta a cikinsu, domin waje ne mai tsarki, waje ne da Allah ya amintar da shi, waje ne da Allah Ubangiji ya bashi alfurma wanda bai da iyaka. Saboda haka karya kadasan wannan wajen, rashin mayar da shi muƙaddas, shine ka halatta haramun a cikin wannan ƙasa. To gashi nan dai a yanzu a wannan zamanin da muke ciki an samu sarakuna da shugabannin ƙasan wanda suke buɗe ƙofofi, har ana ce za a fara sayar da giya a ƙasa mai tsarki, bayan an halatta gidan fina-finai, bayan an halatta kiɗe-kiɗe da raye-raye irin wanda ake yi a ƙasashen kafirai da Yahudawa, bayan an halatta wasu abubuwa wanda abubuwa ne masu ɗaga hankali matuƙa, masu ɗaga hankali matuƙa, a ce maka a ƙasa mai tsarki, ƙasan da aka haifi manzan Allah, ƙasan da Allah Ubangiji yake ce tana da alfurma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi alfurma magarin Makka, ni kuma na roƙi Allah ya yi alfurma magarin Madina. Ya roƙi arziki magarin Makka, ni kuma na roƙa wa Madina ninkin abin da Annabi Ibrahim ya roƙa. To wannan yana daga cikin ma'asat masu ɗaga hankali. To ala ayi hal, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto harisun alal muminin, harisun alaikum bil muminina ra'ufur rahim. Ba ya san ya ga abin da wato zai sa mutum damuwa ko bakin ciki. Shi yasa sai da tuna Khadija da ta siffanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da lan yukhziyaka Allahu abadan innaka latahmilul kalla wa tuksibul ma'duma wa tuqri daifa wa tu'inu ala nawa'ibid dahr. Ta gama siffanta manzan Allah, ta ce Allah ba zai kunyata ka ba, innaka latahmilul kalla, kana ɗauke nauyin mutane. Duk wanda ka gan shi da nauyi to kana da tausayi, za ka ɗauke mishi. Wa tuqri daifa, kana gara wa baƙo. Wa tuksibul ma'aduma, kana ba mu wanda ba yi da shi. Kuma idan ka ga mutum yana cikin musiba, kakan miƙa mishi hannu domin ka taimake shi. Na'am. To manzon Allah harisun alal mu'minin, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da zai rincaɓar da damuwan al'umman nan yana ɗaga masa hankali. Don haka a ibadan manzon Allah zaka ga ya keɓance yin addu'a ma al'ummansa sallallahu alaihi wasallama da yawan ambatan al'ummansa, kamar yadda yanzu muka faɗa. Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ce na sha jin manzon Allah zai kabbara sallah, tun daga farkon sallan har a fita a sallan ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce komai ba, sai dai in ji yana ce ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya Allah al'ummana, ya Allah al'ummana, ya Allah al'ummana. Saboda haka dole a so manzon Allah, saboda shi ma annabi yana son mu. Dole mu kula da manzon Allah, saboda manzon Allah ya kula da mu. Manzon Allah ya yi kuka akan mu, mu ya dace mu yi kuka akan manzon Allah. Manzon Allah ya yi kuka saboda shauƙin ya haɗu da mu, dan har yana shimfiɗin da ya yi wafati a wannan shimfiɗin yana ce ku gaishe min da al'umma na da su zo a bayana, ku faɗa musu su yi haƙuri, alƙawarin da yake tsakanina da su a alkausara za mu haɗu, za mu yi mahaɗa da ni da su a alkausara, ba a nan duniya ba, za mu yi mahaɗa da ni da su a alkausara. Kaga manzon Allah ne shauƙan ila ummatihi wa shauƙan ila aljil allati ta'ati fi ummatihi. Manzon Allah yake shauƙi, yake ce a gaishe mu, a gaishe mu, a gaishe mu, a gaishe mu. To kaga mu kuwa duk abin da muka yi wa manzon Allah ba mu biya manzon Allah ba, yana da haƙƙin da ba za mu iya biya ba, sai dai kawai mu zamo muna masa salati, muna masa sallama, kuma muna roƙon Allah, Allah ya saka mu a cikin cetonsa. Na'am. Haddasana Ishaq ibn Musa sana ma'an sana Malik an ibn Shihab an Urwa an Aisha radiyallahu anha أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي من الليل 11 ركعة يوتر منها بواحدة، فإذا فرغ منها اضطجع على شقه الأيمن. إسحاق ابن موسى يا بام لاباري، معن يا بام لاباري، مالك يا بام لاباري دقى ابن شهاب. أهلا وسهلا شيخ أبو الفتح، مرحبا الشيخ هادي، الحمد لله، تفضلوا، تفضل. الحمد لله. من يمن ينباقي شيخ أبو الفتح الثاني دا شيخ الهادي كاكاكين فايضة، مرحبا. نعم. إسحاق ابن موسى يا بام لاباري معا دقا مالك دقا ابن شهاب دقا عروة دقا سيدتنا عائشة رضي الله عنها تاتي أن رسول الله كان يصلي من الليل 11 ركعة يوتر منها بواحدة، فإذا فرغ منها اضطجع على شقه الأيمن. سيدتنا عائشة تاباد لاباري تتشي منزن الله يا زمو ينا yin sallah da daddare raka'a 11. Kaga a ruwayoyin baya mun karanta raka'a 13 yake yi, bibbiyu bibbiyu sau shida, sai kuma yayi ƙwaya ɗaya a ƙarshe. Ita kuma Sayyidatuna Aisha ta ce 11 ne, yana yin raka'a hurhudu sau biyu, sai ya sake yin huɗu, sai ya yi ƙwaya ɗaya. A ƙarshe he ya yi ƙwaya ɗaya shine wutiri, sannan sai ya kishin gida a gefen shi na dama. To kaga wannan yana tabbatar da wancan hadisin da muka karanta a baya, da aka ce manzon Allah da daddare in zai kwanta a farkon dare yakan kwanta a gefensa gaba ɗaya, amma kuma idan ya tashi wato dab da alfijir ya yi salloli sai ya kwanta a kan zira'insa, ya ɗaura fiskansa a kan tafinsa, ma'ana ya dafa tafinsa hakan nan ya kwanta, sabila da wannan lokaci ne mai tsada, lokacin ne wato ake kiransa as-sahar, wanda Allah yana yaban masu neman gafara a wannan lokacin, wal mustaghfirina bil ashar, al mustaghfiruna bil ashar. Saboda haka idan muka duba za mu ga wato sallan nafila yana da wani darajoji da martabobi masu ban mamaki, wanda a cikin sallolin farilla ba a samun wannan martabobin. Shi yasa za mu ga a wancan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Abu Huraira da wa maktaraba ilayya abdi bi shay'in ko wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftarabtuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Bawa na bai gushewa yana kusanta na da nafila nafila. To shi sallan nafila tatawwu'i yana da wani daraja na musamman wanda duk wanda ka gan shi ya lazimci wannan to Allah yana son sa. Domin shi sallan farilla kiran sallan akan yi shi ne a fili kowa yana ji, Kaji ana ce hayya ala sala, hayya ala sala, amma shi sallan nafila kiran Allah ne. Allah ne in ya kira ka sai ka amsa, ba kowa yake jin wannan kiran ba. Dan Allah ne zai ce ainal mustaghfirun, aina ta'ibun, aina sa'il fa utihi, ina mai nema ya bashi ya zo ya roƙe ni na bashi. To kiran Allah ne. Shi sallan nafila na dare kira ne na Ubangiji. Shi kuma sallah na farilla kira ne da ake yi ma kowa da kowa, hayya ala sala, hayya ala fala. Sannan shi sallan nafila da wuya riya ya shigo ciki, sabila da lokaci ne da daddare da tsakaninka da Allah ne, daga kai sai Ubangiji. Amma shi sallan farilla za ka iya zuwa sabila da ganin idan mutane, don mutane suna ganin ka ne ya sa kai. A'a, sabida mutane suna ganin ka ne ya sa ka kyautata tsayuwan, ka kyautata ruku'in, ka kyautata qiyam din. Ina fata ana fahimta. To zai iya zamantowa riya yakan iya shiga cikin sallan farilla, amma shi sallan nafila da wuya, sabila da daddare ne za ka tashi ka yi ibada. Kanu qalilan min al-laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun, sahabban manzan Allah. Sannan kuma shi sallan farilla wato akan yi shi ne a lokacin da mutum yana tsammanin zai, idan ya cika abin da aka ce ya cika, zai samu daraja 25 ko daraja 27. Shi kuma sallan nafila cikin dare idan ka yi, dama mun karanta wancan hadisin wanda a farkon dare Allah Ubangiji zai ce ainal abiduna, ina masu ibada suke, ku tashi lokacin ibada yayi. Idan dare ya je rabi, Allah ya ce ainal qanitun, ina masu dagewa su tashi lokacin su yayi. Idan al-ashar dab alfijir yayi kusa, Allah sai ya ce ainal mustaghfirun, ina masu neman gafara, lokacin ku yayi. Idan alfijir ya shigo, Allah ya ce aina ta'ibun, ina masu tuba, ku zo ku tuba. Idan kuma an kira alfijir da a tafi sallan asuba, Allah sai ce ainal gafilun, ina gafilai kuma rafkanannu, to ku tashi ku je, ku tashi ku je lokacin ku yayi. Ba wai ana maganan ma wanda zai yi bacci ne akan sallan asuba sai rana ya fito ya tashi ya wanke kwantsa a fiskan sai je yayi sallah ba. Ana magana ne akan shi kansa ɗabaka matsayi matsayi na sallan nafilan dare ɗin, akwai lokacin da wani lokaci ya fi wani lokaci. Sannan sallan nafila da daddare, duk wanda kaga ya lazimci wannan, to fa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Duk wanda ka gan shi da wannan ya zamo mai dagewa akan sallah da daddare, to gaskiya sai mai babban rabo wanda Allah yake son sa, domin istijabatu nida'illahi ne, amsa kiran Allah ne. Kana bacci Allah ya kira ka, ya tashe ka, ya ce ka zo mu gana da ni da kai. To kaga tsadan wannan abu ne mai girma ƙwarai da gaske. Saboda haka mutum sai ya ɗauki abin da zai iya yi. Ko shi ibada wato riyaba ne, training zaka na yi ma kanka da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan har ka saba. Ba wai kawai lokaci ɗaya da ka tashi ka yi sallar nafila raka'a 20, ka karanta Bakara gaba ɗaya, ka karanta Ali Imran, gobe sai ka gagar. A ka tashi ko da raka'a biyu ne, ka yi wuturi a ƙarshe. Kai ko da ba za ka iya raka'a biyun ba, iya wuturi za ka iya, ka tashi ka yi. Saboda khairul umuri adwamuha wa in qalla, fiyayyen abu shine abin da aka jima ake dadewa ana yi ko da ba yi da yawa. To kaga ga abin da sai da tuna Aisha ta ce mana, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli 11 raka'a, yana sallan dare raka'a 11, yutiru minha bi wahida, sai yayi wutiri guda ɗaya. Fa iza faraga minha ittaja'a ala shaqqihi al-ayman, in ya gama sai ya kishingida a gefensa na dama. حدثنا ابن أبي عمر أنا معن عن مالك عن ابن شهاب نحوه. حدثنا قتيبة عن مالك عن ابن شهاب نحوه. Duka waɗannan wato wannan Ibnu Abi Umar daga Ma'an daga Malik yana da irin wannan hadisin shi ma. Na'am. حدثنا هناد سنا أبو الأحوص عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلي من الليل 9 ركعات. Daga Hannad, Abu Ahwas ya ba mu labari daga Al'amash daga Ibrahim daga Aswad daga Aisha ta ce manzan Allah ya kasance yana sallah raka'a 9 ne da daddare. To ala ayi hal, abin da ya sa ka ji ruwayoyin suna faɗa maka yayi 13, yayi 11, yayi 9, sabila da Abinda kake da iko shi za ka yi. Ku zo min al'amali ma tudiquna fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. In za ku yi ibada, ku ɗauki abin da za ku iya yi. Idan daman da ka samu shine raka'a 9, to bismillah. In daman da ka samu shine raka'a 11, bismillah. In daman da ka samu shine raka'a 13, bismillah. In ma raka'a nawa ne duka, bismillah ka yi. In raka'a biyu ne ma ka yi. Ba wai a dage a yi ta yi, a yi ta yi shine ba. A'a, ka dace da wata lahza wanda a tsakanin wannan lahzan Allah Ubangiji zai karɓi ibadanka, Allah Ubangiji zai karɓi aikinka. Shine babban abin da ake nema. Abin da ake nema ba shine tarin aiki ba, abin da ake nema shine muwafaka, dacewa, dacewa da karɓan aikin a gurin Allah. Sabila da karɓan aiki shine zai sa aikin ya samu abin da ake nema. Akwai wanda ma kila Allah ya ba shi dama zai yi ta yin aikin, ya yi ta ibadan, ya yi ta ibadan, amma Allah bai karɓi ibadan ba, sai yaya? Babu wanda ya isa ya tuhumi Allah. La yus'alu amma yaf'alu hum yus'alu. Akwai wanda kuma zaka ga mai laifi ne, kullum yana aikata zunubi, amma wata rana yana tashi yana ibadan, sai kaga Allah ya buɗe mishi babban ganuwa na soyayya, ya shiga wannan ganuwa. Kamar yadda Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce: rubbama fataha laka babal amal wa lam yaftah laka babal qabul, wa rubbama qada alayka bizambi fakana sababan lil wusul, rubba ma'siyatin awrasat zillan wa inkisaran khairun min ta'atin awrasat izzan wa istikbaran. Rubbama fataha laka babal amal, Allah zai iya buɗe maka kofan ibada, kai ta ibada, kai ta ibada, amma walam yaftah laka babal qabul, Allah bai karɓa ba, sai yaya? Babu kan da ka iya da shi. Wa rubbama qada alayka bizambi, wani kuma zaka ga Allah ya hukunta mishi mai aikata zunubi ne, amma fa kana sababan lil wusul, wannan zunubin shine dalilin da zai sa ya sadu da Allah, ya samu isa zuwa ga Allah ta'ala. Saboda haka wato al'amuran shine mutum ya nemi yardan Allah, wa ridwanun min Allahi akbar. Mutum ya nemi husnul khatima, kullum addu'ansa: Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Mutum ya nemi istiqama, saboda istiqaman nan shine al-iltizamu ala tariqillah, iltizam, ka tsaya akan hanyar Allah, kuma Allah ya tabbatar da kai da muwafaƙansa. Kar ka zaci cewa dagewanka shine hasilanka, yardan Allah shine hasilan da zaka nema. Shi yasa zaka ga mutane da yawa sai ka ga suna wasa da rahman Allah, suna raina mutane. Dan kaga kana kan wani matsayi da Allah ya ɗaura ka akai na ibada, sai kana ƙafafa, kana jin ai mu ne, kai ne wane? Kai ka san Allah, kai ka san rahman Allah, kai ka san jin kan Allah. Idan ba rahman Allah da jin kan Allah ba, ta yaya mutum bai taɓa sallah ba, bai taɓa yin wani aiki na alkhairi ba, amma Allah zai ba shi abin da wanda ya shekara 50 yana sallah bai samu wannan abin ba? Kana ji kana gani, da ka zo ka gaishe a gabanka. Shi yasa mu bi a hankali. Akwai wanda muna musu kallon tantiran 'yan iska, amma wallahi ran alkiyama muna kallon su za su zo su sha gabanmu, muna tunanin me suka yi. A'a, su in sun yi laifin zuciyansu yana kaskanta a gun Allah, suna jin cewa Allah wallahi rauni ne, ya Allah mun tuba, wallahi Allah gazawanmu ne. Kai kuma in kai ibadan kana jin cewa to mu kan dai mun yi, muna jiran sakamakon kuma. To Allah kuma sai ya barka da girman kanka, Allah ya barka da takamanka. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhuran. Allah bai san mai takama. Allazi yanzuru ila nafsihi bi ayni al-i'tizaz wa yanzuru ila ghairihi bi ayni al-ihtiqar. Kana kallon wani walakantacce, kana kallon kai ne wani, kuma bayan kai ne azallal azali, kai ne mafi kaskanci. Sabila da kana takama ma Allah, kana girman kai ma Allah, baka yin isga'i da kaskantar da kai cikin ibadan ka ma Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. حدثنا محمود بن غيلان سنا يحيى بن آدم سنا سفيان الثوري عن الأعمش نحوه. حدثنا محمد بن المثنى سنا محمد بن جعفر أنا شعبة عن عمرو بن مرة عن عمرو بن مرة عن أبي حمزة رجل من الأنصار عن رجل من بني عبس عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من الليل، فقال: فلما دخل في الصلاة قال: الله أكبر ذو الملك والجبروت والكبرياء والعظمة، ثم قرأ البقرة ثم ركع، فكان ركوعه نحوا من قيامه، وكان يقول: سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. ثم رفع رأسه فكان قيامه نحوا من ركوعه، وكان يقول: لربي الحمد، لربي الحمد. ثم سجد فكان سجوده نحوا من قيامه، وكان يقول: سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. ثم رفع رأسه فكان ما بين السجدتين نحوا من السجود، وكان يقول: رب اغفر لي، رب اغفر لي، حتى قرأ البقرة وآل عمران والنساء والمائدة أو الأنعام، شعبة الذي شك في المائدة والأنعام. Wannan hadisin daga Mahmud ibn al-Musanna, daga Muhammad ibn Ja'far, Shu'ba ya bamu labari, daga Amru ibn Murra, daga Abu Hamza. Shi Abu Hamza din rajulun min al-Ansar, wani mutum ne daga mutanen Madina, daga wani mutum daga kabilan Banu Absin, daga Huzaifata ibn al-Yaman. Sallama a Rasulillah, ya yi sallah tare da manzan Allah. A wanda aka ce ya yi sallah tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani irin tunani da ka yi na martaban da ya haɗiye da matsayin da ya isa zuwa ga kai? Ce ya yi sallah, sallama a Rasulillah, ya yi sallah tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Minan layl qala, ya ce falamma dakhala fi salati, da annabi ya shiga cikin sallah, sai na ji yana wani kirari ma Allah, yana sana'i ma Allah, yana ce: Allahu akbar, zulmulki wal jabaruti wal kibriyai wal azamati. Girma naka ne Allah, kai ne zulmulki wal malakuti, kai ne ma'abocin duniya, wato ɗabaƙan al'alamus sufli, duniyan ƙasa shine mulku, al malakut kuma shine al'alamul uliwi, duniyan sama, wal jabarut, da kuma jabarut, duniyan abin da ya ɓuya na ghaibiyat, wal kibriya'i, ya Allah kai ne ma'abocin kibriya'i, wal azamati, ya Allah kai ne ma'abocin girma. Kala ya ce da naji annabi yana kirari ma Allah, sabila da Allah yana son kirari, Allah yana son idan ka zo kana kaskantar da kai, sai shi kuma kana mishi kirari, kana nuna kai wofi ne, shi Allah shine komai, ka nuna kai babu ne, Allah shine akwai, ka nuna kai talaka ne, Allah shine mai shi, ka nuna kai kaskantacce ne, Allah shine maɗaukaki. Allahumma anta al-abdu wa ana ar-rabb, wa hal yarhamu ar-rabb abda illa ar-rabb. Allahumma anta al-ghafir wa ana al-muznib, wa hal yarhamu al-muznib illa al-ghafir. Allahumma anta al-aziz wa ana al-haqir, wa hal yarhamu al-haqira illa al-aziz. Allahumma, kana irin waɗannan kirarin ma Allah, Allah yana so. Sabila da tsakanin wannan kirarin, idan ka dace da wani lahaza ta nafaha rabbaniya, sai kaga kawai komai ya canja, an ɗauki ruhaniyar ka zuwa wani alami wanda za ka na mushahadan Ubangijinka a ciki. To manzon Allah yana yin kirari ma Allah. Allahu akbar, zul mulki wal malakuti wal jabaruti wal kibriyai wal azma. Yace sai naji manzon Allah qara al baqarata, ya karanta suratul baqara, summa raka'a, sai yayi ruku'u, fa kana ruku'uhu nahwan min qiyami, tsawon ruku'un daidai yake da tsawon tsayuwa. Kun ji fa, annabi a raka'an farko bakara ya karanta tun daga farko har ƙarshe, aya 285 a kira'an Warsh. Da yayi ruku'u kuma zangon ruku'un ya kai zangon tsayuwansa. Wa kana yaqul, abin da yake cewa a cikin ruku'un: subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai girma, tsarki ya tabbata. Shi yasa rannan mun yi karatu muka faɗi cewa tasbihi ma Allah shine ibadan da yake gaba da kowane ibada. Bayan la ilaha illallah, to babu abin da ya kai tasbihi, ba abin da ya kai tasbihi. Domin tasbihi shine ibadan mala'iku, yusabbihuna al-laila wan nahara la yaftarun, suna tasbihi safe da dare da rana, ba su yankewa. Tasbihi shine ibadan da tsuntsaye suke yi, yusabbihuna ma'ahu wat-tayr, tsuntsaye suna tasbihi tare da annabi Dawud da mai da suna yin tasbihi tare da shi, tsuntsaye da duwatsu suna tasbihi, tasbihi suke yi. Tasbihi shine ibadan da kowa ma na yi, da ya sani da bai sani ba. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake ƙasa da sama duk na tasbihi ma Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiha. Komai yana yin tasbihi ma Allah. Tasbihi shine ibadan da annabin Allah Yunus yayi, Ibnu Matta, lokacin da ya tsinci kansa a jarrabawa ya fada cikin kifi, ya ce: la ilaha illa anta subhanak Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tsarki naka ne ya Allah. Subhanallah kenan. Tasbihi shine ibadan da Annabi Zakariya alaihi salam, bayan an bashi bisharan aihuwan Annabi Yahya, me ya zo? Fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa asila. Da ya ce rabbi ja'al li aya, qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasa layalin sawiya, fa kharaja ala qaumihi min al-mihrabi fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa asila. Ku yi tasbihi safe da yammaci, shine subhanallah wa bihamdihi, subhanallah walhamdulillah, subhanallah wallahu akbar. Shine ibadan da Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Harun akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kaseera. At-tasbih, me tasbihi? To shine subhanallah walhamdulillah, subhanallah wa bihamdihi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yayi alwala, yayi nafila raka'a biyu, ya ce subhanallah, subhanallah, subhanallah 33, walhamdulillah, walhamdulillah, walhamdulillah 33, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar 33, ya cika da subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, manzon Allah ya ce gufira zambuhu wa in kana mislu zabdil bahri. An gafarta zunubinsa koda ya kai yawan kumfan kogi, an gafarta ga baki ɗaya. Bai da wahala wajen fada, khafifatani alal lisani saqilatani fil mizan. Ba za ka ji wahala ba wajen da za ka fada, amma ladan shi yana da yawa, sakamakonsa yana da yawa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi ruku'u sai yana ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sannan annabi ya daga kansa sai yayi a tsawon tsayi wanda yayi tsakanin ruku'u da sujuda. Ai kun san idan an yi ruku'u da a taso a tsaya. To annabi sai da ya tsaya zangon tsayuwan ya kai zangon tsayuwan da ya yi wato a raka'an farko yana karanta suratul, tsawon karanta suratul Baqara da yayi. Nan ma duka yana tasbihi ma Allah. Wa kana yaqul, yana ce li rabbiyal hamdu, li rabbiyal hamdu, li rabbiyal hamdu. Summa sajada, annabi yayi sujada. Ma'anar ilhahi shine ka dage kana naci ma Allah, kana ilhahi, kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bi akufin dara, kana ibtihal, kana neman Allah Ubangiji ya karɓi ibadar ka, ya ci ibada. Wannan shine babban abin da zai daɗa sadar da zuciyarka da wato igiyar da zai na haɗuwa da yarda.